Mafi yawancin mutane sun fusata, ko in ce ba su ji daɗi ba, daidai lokacin da aka cire ɗan wasa Pedri da ɗan wasa Lamine Yamal. Ina ji mafi akasarin mutane, saboda idan ka duba su ne 'yan wasan da suka fi muhimmanci, aka fi relying wa, aka fi sa rai za su kawo canji a wasa, kuma aka cire su a daidai wannan lokacin. Har ni na yi tunanin cire su da aka yi zai iya zamewa ƙungiyar Barcelona, ko in ce Hansi Flick da magoya bayan ƙungiyar Barcelona gaba ɗaya, abinda za su yi nadama. Amma kuma kaga it turns out cire su da aka yi is the best thing da ya faru a wannan wasan, saboda ka duba yadda wasan ya kasance kafin shigowa, kafin a cire su a daidai minti na 62 ko minti na 63 haka, kafin a cire su, daga fara wasan har zuwa daidai lokacin da aka cire su. Idan ka duba yadda wasan ƙungiyar Barcelona yake, duk da dai gashi suna dan dominating, amma kuma ana samun penetration, ana penetrating na defense din ƙungiyar Barcelona. Amma shigowa, cire su da aka yi, shigowar wayannan yan wasa, sabbin yan wasa ɗin nan, zaka ga abun ya daƙile wannan penetration ɗin nan. Ko da za a yi penetrating, zaka ga ba a yi kamar yadda aka yi a first half. Kuma wannan abun ina ji abu ne mai muhimmanci da ya kamata ƙungiyar Barcelona su mayar da hankali akai, saboda yadda defense na ƙungiyar Barcelona yake dana, idan za a ci gaba haka, mutane za su kungiyoyi, wasu ƙungiyoyin za su ci gaba da ganewa ne, kuma za su ci gaba da yin tunani ta yadda za su rinka taking advantage na hakan. So maganar dan wasa Lamine Yamal, dama cire shi da aka yi a wasan, it is understandable, ya dawo ne daga rauni, kuma abin da ya fi dacewa shine a kula da shi yadda ya kamata. Kun ga yanzu dawowansa, idan aka bari ya buga wannan wasan gaba ɗaya, zai iya samun overload, ko kuma zai iya wani abu da zai iya kasancewa risk idan aka bari ya buga mintuna da yawa akai akai daga dawowansa. Ina ji shi yasa jiya kenan Hansi Flick yayin hira da manema labarai ya bayyana cewa dan wasan zai buga wasa yau da shi da dan wasa Fermin Lopez, amma ba za su buga wasan ba gaba ɗaya saboda dawowansu kenan daga rauni. Shi dan wasa Lamine Yamal, shi dama an fara wasan da shi, so by expectation bai kamata ya gama ba, kuma an cire shi, duk da cewa yana da muhimmanci a wasan. Sannan shi dan wasa Fermin Lopez dama ba a fara da shi ba, kuma kun ga lokacin da ya shigo sannan ya karasa wasa. Kuma shigowansa, kun ga irin attempt da ya rinka yi. Gaskiya wannan abun abu ne da ya dace a yaba, saboda ka duba shigowansa kawai, attempt nawa Barcelona ta samu? In ka duba a first half ma gaba ɗaya, attempt nawa Barcelona ta samu? Amma da shigowansa shi kadai, cikin ɗan ƙanƙanin lokaci har ya yi attempt guda uku. Sannan ina son yi magana akan wannan abin da aka yi wa ɗan wasa Rashford ne, wannan hannun da aka buge sa. Ina ji wannan abun abu ne dai wadda na san wannan abun definitely kamata ya a ce at least a duba wannan abun, saboda idan ka duba wannan abun, definitely foul ne. Ban tabbatar ba ko a cikin 18 ne ko a wajen 18, sai dai na sake kallo. Idan a cikin 18 ne, idan a cikin 18 ne wannan abun ya faru, na san wannan foul din will be too light, ba za a iya kiran penalty ba, saboda idan za a hura foul a wajen, definitely penalty za a bayar. Amma idan outside 18 ne, gaskiya ya dace a hura wannan ƙwallon, saboda it is very clear wannan hannun da ya buge sa. Idan outside 18 ne, kamata ya a ce an ba da, amma ba da yellow card, ba foul ba kawai, a hura sannan kuma a sake bayar da yellow card. Ina ji wannan kawai shine. Sannan dan wasa da ya cancanci a yaba masa da gudunmuwa, wadda shine sanadin nasarar da ƙungiyar Barcelona ta samu, wato dan wasa Ronald Araujo. Gaskiya dan wasan ya cancanci yabo ta musamman.